To fa, har yanzu dai 'yan Nijar na ci gaba da aikewa da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gwamnatin CNSP, inda a cikin wata wasiƙa buɗaɗɗiya da muka ga an wallafa a shafukan sada zumunta ake cewa kaf ayyukan da gwamnatin CNSP ta yi, har yanzu babu aiki ƙwara ɗaya tak da ke nuni da cewa lallai ƙasar Nijar ta ɗaukan hanyar samun cikakken 'yancin kai. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da idan gwamnatin CNSP ta yi su, insha Allahu ƙasar Nijar za ta samu cikakken 'yancin kanta. Abu na farko da gwamnatin CNSP ya kamata ta yi domin ta hau kan hanyar samun cikakken 'yancin kai shine watsi da yaren Faransanci, domin a koma yin aiki da yaren gida irin su Hausa da Zabarmanci da Buzanci da Filatanci da Tubanci, sannan sai a sanya yaren Faransa daga ƙarshe. Sai abu na biyu, ƙasar Nijar ta buga kuɗi. Idan ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka samu kuɗi nasu na kansu, to tabbas ko bayan wannan sojojin, insha Allah kafin zumuncin Nijar da Mali da Burkina Faso ya rabu za a ɗau tsawon shekaru, domin aikin kuɗi ko wata gwamnati ta zo canza su ba abu bane mai yiwuwa kai tsaye. Sai abu na uku, sake fasalin carte wato identity da fasfo, ya zama kaf jihohin ƙasar Nijar guda takwas ya kasance za ka iya zuwa amma fasfo ba sai dole sai ka je babban birnin Yamai ba. Sai abu na huɗu, a ɗauki matasa aikin soja, ya kasance ƙasar Nijar a ce tana da sojoji kaɗai kamar guda 500,000. To insha Allahu muna kyautata zaton idan gwamnatin CNSP ta yi wannan abubuwan ƙwara uku, duk wata gwamnati da ta zo daga baya idan ta ce tana da buƙatar canza su, to za a ja tsawon lokaci, wataƙila ma wasu su ƙi canzuwa, domin abubuwa ne wanda duk ƙasar da aka ce tana da su, to gaskiya idan ka kira ta da sunan ƙasa mai cikakken 'yancin kai ba za ka ce ka yi ƙarya ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a canza kuɗin Nijar da Mali da Burkina Faso, sannan kuma a ɗauki matasa aikin soja kamar kimanin 500,000, sannan kuma a ce an rinƙa samar da fasfo wato katin ɗan ƙasa a kowace jiha, ba dole sai an je babban birnin Yamai ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Idan kuna goyon bayan wannan batu, ku yi comment da lamba 1, idan kuma ba kwa goyon bayansa, ku yi comment da lamba 2. Allah ya samu dace, amin.